Ɗari za a baki.
150 za ka bani.
Ai na ga na fa ga muna gaskiya gaskiya.
Yadda ake tsaka da cinikin shinkafa kenan tsakanin wani mai awo da wata mata da ta zo siyan shinkafar rabin kwano, har ma mun zanta da matar da ta bayyana cewar yanzu haka shinkafar samfurin Afafata da kuma cikar mutu su ne mafi muni da lalacewa kuma mafi sauƙin farashi ga masu ƙaramin ƙarfi, duk da cewar ana yi mata hidima mai tarin yawa kafin amfani da ita.
Siyan shinkafa na zo yi.
An samu shinkafa?
To, na samu shinkafar da ya ga sai kafin fi ƙarfin mu, fi ƙarfin talaka.
Me yasa?
To, tsadar rayuwa, tsadar rayuwa, inda da ba tsadar rayuwar ba yanzu muka fada ciki ba, da me kyau za mu siya.
Yanzu wacce aka siya?
To, wannan zan siya, wannan baki kirin ga nan dai a cikar a mutu. A fafata suke zuwa ko me suke ce mishi suna, shi na gani na siya. Kuma shi din magani ya fi ƙarfin ta, ya fi ƙarfin mu dai kawai dai siya za mu, siya za mu ne dan ko da cokali ɗaya ne ko bibi ne dan mu yayyafa ya fi da mu zauna ba mu ci abinci ba.
Buhu kika siya ko kwano?
A rabin kwano na siya, da dai kwano muke ci amma da rabin kwano muke siya.
Nawa ce kwanon da?
800 ne har 700 an sayar kwanon sada, amma yanzu 1800 kwanon. Yanzu rabi na siya.
Nawa?
900. Mahukunta su sassauta mana, sassauta talakawa da mu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya muna cikin wahala.
Ita wannan wadda kika siya daga buhu sai tukunya ce ko sai an fafata ɗin?
Ya fafa da tsinta kai, gajiya ma ake a bari. Ka wanke ka dafa.
Hajiya Goggo Unguwar Bello wata dattijuwa ce da muka zanta da ita, ta bayyana cewar kamata ya yi masu ƙaramin ƙarfi su haƙura da shinkafa su kuma koma kan gero da dawa, dankali da makamantansu, duk da cewar su ma ba kan wallasa ba ne a fannin tsada.
Abin da da ba a ci sai dai a zuba wa kifaye shine abincinsu. Yanzu ya zama cewar ita ce zai saya ya ci.
Yanzu me ya kamata al'umma su yi?
To, a mai da kai da noma da kuma neman na kai da kuma masu taimakawa al'umma da suka san za su iya taimakawa al'umma su riƙa tsaya suna taimakawa al'umma.
Ba kuma sakin dawa da geron da aka yi ba ne bai jawo haka?
To, da ma hakan, saboda yanzu gashi na ai ana nema a koma dawa da gero.
Sun fi sauƙi kenan?
To, in ma ba sauƙin da akwai amfani a jika kuma sun fi ɗan sauƙi sauƙi, suna da amfani sosai. A saki shinkafa na a ƙyale ta, a yi haƙuri da ita. A kama rogo, dankali, gwaza, gero, dawa, ba sai ma an surfa ba saboda sun fi quality.
Abubakar Kabir wani mai sana'ar awo ne a nan Kano ya bayyana cewar yanzu ko da masu dama-dama ba sa iya siyan buhun shinkafar, balle masu ƙaramin ƙarfi wanda sun fi mayar da hankali wajen siyan shinkafar da aka sa wa suna cikar mutu ko a fafata.
Wacce tafi tafiya, akwai shinkafa kala uku wanda su ne wanda suka fi tafiya, to sakamakon sun fi sauƙi. Su akwai Afafata, akwai kuma cikakka mutu a sunan, akwai ta 2000, akwai ta 1900, akwai 1800. Su ne mafi sauƙi yanzu a shinkafa.
Wacce ce tafi tsada?
Gyaran kamfani ce haka dai ba tsakuwa, amma ita yanzu tana kawo 3000, mafi sauƙin ta ita 2900.
Wacce mutane suka fi zuwa su siya?
Ita ce dai kamar wacce na gaya ma ɗin nan Afafata. Gaskiyan magana ta fi tafiya a ko duk wani mai awo ma ya sani. Ita ce wacce talaka zai iya siya ya sarrafa ta ya ci.
Ita daga buhu sai tukunya ce ko kuwa?
Ina, ga ta nan, ga tsakuwa, ga buntu, ga baki baki kiran ma shinkafa.
Ita kuna sai da buhu a rana?
In dai an buɗe ta, kasuwa ta Allah ce, ana sai da buhu a rana. Ita Afafata din.
Ita kuma mai kyan fa gyaran gida?
Gyaran gidan nan kuma gaskiya sai dai sama sama, in dai ba yanzu ba ya zo ƙarshen wata mutane suna ɗan siyan ta da ɗan yawa, kwano biyu, kwano uku. Banda su gaskiyan magana ba a fiye taɓa shinkafan nan ba.
A rana ana zuwa a sai buhu?
Ba a siyan buhu, kwata ne rabi, mafi yawa kwano.
Al'umma dai na ta kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da ma 'yan kasuwa wajen tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma lalubo hanyoyin sauƙaƙawa al'umma matsin rayuwar da ake ciki daga gwamnatoci a dukkanin matakai.